Za mu yi musayallan san ka mai dalilu, ka zama Mantaiga zafin san ka mai basiru. Na samu alkhairai da yawa, babu abin da waƙa ba ta yi min ba, don haka kullum ni sai dai in gode waƙa, in sa wa waƙa albarka. Kowa da hanyar cin abincinsa, ban taɓa tunanin zan yi waƙa a rayuwata ba. Sunana Hadiza Musa Mai Kano. An haife ni a garin Kano. Na yi makaranta a Adamawa, na girma a Adamawa, inda na dawo Kano na fara harkar waƙe-waƙe. Sannan daga nan na yi aure. Ina da yara guda uku. Yanzu kuma ba ni da aure. Na sake dawowa harkar waƙe-waƙe. Eh to, gaskiya daga zuwa kallon 'yan wasan Hausa, daga nan na tsinci kaina a harkar waƙa. Inda na je Sabon Titi domin in ga 'yan wasan Hausa, sai kuma na samu an haɗa kiɗa, sai na ce musu bari na gwada yi. To lokacin ina gwadawa sai suka ji abin ya musu yadda suke so, sun yi mamaki ban taɓa yin waƙa ba kuma ya aka yi haka na hau kiɗa da sauransu, sai suka ce gaskiya suna so in dinga zuwa ina yi musu aiki. Ɗan Azumi Baba wanda aka fi sani da Kamai, RK Studio, da su na fara harkar waƙa. Na kai shekara 20 da wani abu a cikin Kannywood. Waƙoƙin fina-finai, waƙoƙin siyasa, waƙoƙin biki, tallace-tallace da dai sauransu. Gaskiya kaman waƙar Mantaiga, tun daga ranar da aka yi ta har rana mai kaman ta yau ba a taɓa daina cewa ana son ta ba, ko kuma a ce wani ya ce ya tuno mishi da wani lokaci, wani ma har kuka ana yi gaskiya. Lokacin da na buga waƙar mutane cewa suke ni nake ba su tausayi saboda wasu dalilai a lokacin. A cikin waƙoƙin fina-finai da na yi suna da yawa gaskiya. Akwai Jarida, Ɗan Soja Soja, akwai Zabbari, akwai Gambiza, akwai Jarida, akwai Mantaiga, akwai Jamila Ta Iya Ɗaura Zani, Adamsi Ka Zo, Ranar Murna, Guda. Gaskiya waƙoƙina suna da yawa. Za mu yi musayallan san ka mai dalilu, ka zama Mantaiga zafin san ka mai basiru. Mamana har ma babana, ku sa mana albarka don aurenmu yayo ƙwari. Lokacin da na fara waƙa gaskiya a gidanmu ba a sani ba. Ina zuwa ne na yi ba tare da an sani ba, sai da abin ya girmama bayan da zan yi kuma sannan ma aka sani. An dai maganganu haka da sauransu, amma kuma a lokacin yanda abin yake ba kamar yanzu ba ne ba, kusan ma baka da lokacin wani shashanci don kullum kana studio. Lokacin da za ka samu ka ci abinci ma sai ka yi da gaske saboda ayyuka. Na samu alkhairai da yawa, babu abin da waƙa ba ta yi min ba, don haka kullum ni sai dai in gode waƙa, in sa wa waƙa albarka. Kowa da hanyar cin abincinsa, ban taɓa tunanin zan yi waƙa a rayuwata ba. Tun ba a ɗauke shi a sana'a nake ba har aka zo dai aka ɗauke shi a sana'a. Saboda ko da na tashi zan yi aure, ni na yi wa kaina komai, kowa ya sha mamaki ba a ma san ina tanadin wani abu ba kafin kawai duk abin da aka ce za a yi sai in ce na yi. Amma haka Allah yake so ya gani, don haka na gode wa Allah kuma ina alfahari. Babu abin da ban samu a waƙa ba. Na yi gida a waƙa, Na je Makka, Makka, Makka a waƙa. Na hau mota, mota, mota a waƙa. Na yi kyauta, kyauta a waƙa. Ba abin da waƙa ba ta yi min ba. Ina son tuwon shinkafa da miyan yakuwa. Ina son anti kaza da zabo. Ina son kifi yauwa.